له عدد ولا يحيط به الأقلام والمدد. حمدا كثيرا لربي في السر والعلن، ملء السماوات والأرض وملء ما شاء من دونهم الصمد. أفتح صلاة مع صاحب به عمد. ثم أما بعد. Zancenmu a wannan Juma'a bisa waɗansu mutanen da suna son ku, kuna son su. Ina so in girgiza zukata, nitsatsen zukata, bisa waɗannan mutane, domin a san wane ne su, menene matsayinsu. Muna so mu yi bayani a kansu ne tamkar ran da rana, tamkar yadda rana take fitowa a hantsi. Muna bayani akan waɗannan sahabbai ne tamkar yadda kake gane wata cikin duhu. Dole ne mu yi magana kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne keɓantattu, zaɓaɓɓu, waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓa su zamto su ne masu taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amince su za su isar da saƙo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne mu yi magana akan sahabbai wanda su ne khulafa'ur rashidin. Dole ne mu yi magana akan sahabbai wanda su ne mataimaka, masu taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne mu yi magana akan sahabbai wanda su ne waziran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Madalla da bayani akan sahabbai idan ya kasance wannan bayani dangane abin da ya shafi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. ‘Yan uwa musulmai, menene zai hana ni yin magana kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhalin Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake shine mafi alkhairin kasancewa abin shaida, ya shaide su da alkhairi, inda yake cewa: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi", ku ne mafi alkhairin al'umma da aka fidda wa mutane. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar", kuna umurni da kyakkyawa, kuna hani da munana, "wa tu'minuna billahi", kuma kun yi imani da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Menene zai hana ni yin bayani akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhalin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar musu da yin adalci? Allah ya ce: "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata", hakan nan ne yasa muka sanya ku al'umma tsaka tsaka, "litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida", domin ku zanto shaida ga mutane, kuma Allah, manzon Allah ya kasance shaida a gare ku. Hakan nan Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: "Laqad radiyallahu 'anil mu'minin", lallai haƙiƙa Allah ya yarda da waɗannan mu'minai, "idh yubayi'unaka tahta ash-shajara", a lokacin da suke maka mubaya'a a ƙasan bishiya ta bai'atur Ridwan, "fa'alima ma fi qulubihim", Allah ya san abin da yake cikin zuciyansu na gaskiya da yarda da ba da haɗin kai da kan ba za su saba maka ba. Fa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar da nitsuwa a tattare da su, wa athabahum fathan qariba, ya cika musu da wata buɗe wacce ta zo musu nan kusa, kamar su Fathu Makka da makamantan shi. Tabari yake cewa a cikin tafsiri, faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala: "Qul alhamdulillahi", godiya ta tabbata ga Allah, "wa salamun ala ibadihi alladhina istafa", aminci ta tabbata ga bayin Allah wanda ya ɗaukaka ya zaɓa. Ya ce ai ana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Hakan nan Sa'id bin Mansur, hakan nan shi ma yake faɗa daga gurin Sufyan, faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala kan cewa alladhina amanu, waɗannan da suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu ta samu nutsuwa.
Da ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya ce waɗannan ana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala akan cewa bayanin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zo ya yi akan sahabban shi, wanda an samo daga gurin Wahab ibn Munabbih, faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala bi aidi safara kiramin barara, yake cewa qala ulaika sahaba, waɗannan ana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan Qatada yake cewa kan faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala yatlunahu haqqa tilawatihi, suna karantawa Alqur'ani matikan karanta shi yanda aka saukar, ana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Son sahabbai dole ne a gare mu, bai kamata a ce ya ragu cikin zuciyarmu ba ko kuma mun manta da su. Son sahabbai da kusantuwa da ɗaukan ire-iren abin da suka rawaito daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sunna ce daga cikin sunnan da ina fata Ubangiji na ya tashe ni a kai. Waɗannan su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka tsaya suka taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ba shi agaji da ruhinsu da jikinsu da dukiyansu da abin da suka mallaka, suka taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau a ce mu rasa waɗanda za mu saka a matsayin abokan adawan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma matsayin abin zagashe su, ba mu yi musu adalci ba ko kaɗan. Waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da yarda da su ga baki ɗayansu. Wannan shine abin da ya kamata dukkan wani musulmi ya ƙudurce a tattare da shi a cikin zuciyan shi. Ka ƙudurce son sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kyautata musu zato, kasancewa kuma duk yayin da kai suka a kansu, waɗannan tilka ummatun qad khalat, sun riga sun shide, Allah ba zai tambaye ka kan abin da suka aikata ba. Barakallahu li wa lakum li hadi kitabihil karim, wa sallu wa sallimu ala nabiyyikum. Faqad amarakum Allahu bis salatu was salamu alayhi fi muhkami tanzilihi, haythu qala azza wa jalla: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu.